إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, wanda yau ana ranar 3, haka ne ko? 3 ga watan 5, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 17 ga watan 11 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Apo Legislative Quarters Zombi a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfiqhul Muyassar. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 15. Haka ne ko? Darasi na 15, shafi na 27. Abinda aka baro baya mun ji waɗannan sunanul fitra, malam ya kawo mana su gwargwadon fahimta kuma ya yi mana bayani. Daga ƙarshe mun ji hukuncin shayi, shine karatunmu na baya ko? Abinda ya shafi shayi, dangane da hukuncin shayi kuma ana yi wa maza shayi, ana yi wa mata. A ilimance mun ji yadda ake shayin maza, mun kuma ji yadda ake yin shayi ɓangaren ainihin mata. Mafi yawan abubuwan da suke damun mu shine idan mutum bai san abu ba, madadin ya tambayi maluma ko a duba littafin addini a samu, ƙarshe dai sai a koma a yi ta rikici, a wasu lokuta ma a koma ana ta aibata juna. Wani abun kuma bai kai ya kawo ba.
Ko shi da ya maganan kaciya ko shayi na maza ya bayani na mata, ai kaga ya faɗi yadda ake kuma ya kawo hadisi daga manzon Allah, kuma ba a sanya shi a matsayin dole ba. To duk yayin da al'umma suka ɗauki addini da sauƙi sai su zauna lafiya. A duk yayin da al'umma ta ɗau addini da tsanani sai su samu kansu cikin ruɗani. A wayi gari an koma ana aibata juna. A yau duk wanda yake yawace yawace kan kafafen sadarwa zai ga wannan. Ai ta zagin juna saboda riƙe hannu da sakin hannu. Ba haka ake ba? Eh, wani jahili, wani kaza, ba daidai ba ne. Ko da abin da yake kuskure ne. Yanzu wanda ya riƙe hannu da wanda ya sake hannu, wa aka ce zai shiga wuta? Eh? Kai daga tarin arna baka musuluntar da su ba? Eh? Ga marasa sani baka sanar da su ba? Wannan ya zo yana sake hannu, iyakaci ka ce ba haka sunna ta zo ba. Ba shikenan ba? Kuma wa'azi dole ne a ɗauka? Ka yi wa'azi ba a yadda an bi ba. Sai yaya? Kila sada kake wa'azin akwai mutum 20 ko 10. Akwai annabin da zai zo gaban Allah bai samu ko mutum ɗaya ba. Kuma ba a gwada gazawa shi ba, ba gazawa shi bace, domin shiryawa ta a karɓa nawa ne ne. To yayin da mutum ya gane wannan sai ya zauna lafiya. In ya ƙi yadda da wannan sai ya ta wahala kuma ya wahalar. Ai ta rigima. To kaji dole ina so sai an gane wani jahili ne. To waye mai karatu? Yanzu me yayi ribar da zan cin aka gano wani bai iya ba? Duk ba kame kame muke yi ba. Da ƴan dafa dafe me muka sani? Bayan Allah ta'ala ya riga ya buɗe mu ya fito da mu fili. Ba mu iya ba, ya ce wa ma utitu min ilmi. Ba haka Allah ya ce ba? To Allah ya ce ilimin ɗan kaɗan ne. Yanzu kai da aka ba ilimin ɗan kaɗan haka gano wani jahili ne. Shi ilimin ka da yawa ne. To da haka ƴan uwa kullun nakan yi wannan shimfiɗa don mu san karatun nan da muke a matsayin ibada ne, kuma ɗan gwargwadon abin da Allah ya sa muka iya ganewa muke faɗi. Bai hana gobe mun yi kuskure mu ce kai karatun jiya ba haka yake ba. Ko ba haka ba? Sai a gyara in dai domin Allah ake yi. To Allah ya taimake mu ya ba mu ikhlasi kuma ya sa mu yi domin sa. Za mu tashi adabu qada'il haja. Ladubba na biyan buƙata. Biyan buƙata, ɗan adam yana da bukatu. Daga cikin bukatunsa Allah ya halicci mutum yana ci, saɓanin mala'iku. Cin da kake yi dole akwai inda kake zubarwa, in ba haka ba zai ta taruwa. Haka ne? Biyan bukatan nan akwai na bayan gida, akwai na fitsari. Bawali kenan ko? Eh, fitsari bawali kenan. To duka wannan biyan buƙata ne. Duk wanda ya kama mutum lalura ta sa ya ƙi fita, ba inda zai nufa sai ina, sai asibiti. Nan ne nake gaya mana wani bawan Allah kullun yana fitsari kyauta. Ran nan sai fitsari ya ƙi fita. Wasa-wasa da aka kai shi asibiti, kafin a ma fara komi 350,000 aka ba da. Wannan shekaru da yawa fa. Aka sai da mota aka biya kuɗin asibiti tukun aka fara. Kaga yau ɗai ya yi fitsarin 300,000 da nawa. Ko ba haka ba? Malam Allah ya maka arziki kana fitsari kyauta, baka san Allah ya maka ba. Ko ba haka ba ne? Mutum zai zo ciki ya kumbure, bayan gida ya ƙi me? Ya ƙi fita. Mun gane bayan gida da wannan ko? To alhamdulillah, babu qada'il haja. Li qada'il hajati, haka ne, adabun yanbaghi alal muslimi an yata'addaba biha. Biyan buƙata, yin bayan gida da kuma yin bayan gida, biyan buƙata wato bayan gida ko fitsari, yana da wasu ladubba wanda ya dace musulmi ya ladabtu da su. Akwai ladubba na musamman wanda ya dace a ce musulmi ya ladabtu da su. Da yawa iyayenmu in mun yi abu ba daidai ba sukan ce kai ya kake kaza kamar arni. Ko ba haka ba? Saboda ka kyamaci abin da arni yake yi. Tunda nake ban taɓa ganin mace musulma ba tana fitsari bisa hanya, ta buɗe gabanta tana fitsari bisa hanya, amma mata arna ban san adadi ba, yadda ka san saniya. Ko ba haka ba? Da ta duba wata kwana sai ta saki fitsari.
Da ta duba wata kwana sai bayan gida. Idan kana musulunci ka gode wa Allah. Duk inda musulmi yake za ga yana da tsari, za ga yana da ladabi, yana yin abu bisa tsari. Baka sanin mahimmancin idanunka sai kaga makaho. Baka sanin mahimmancin jinka sai kaga kurma. Baka sanin mahimmancin musuluncin nan sai kaga arni. Sai ka ce kai alhamdulillah. Yanzu nan musulmi dai ba ya lalace ba a ce zaman bariki, yana da wahala wani gabayi can ya zo ya buɗe gabansa nan yana fitsari kamar doki. Ko ba haka ba? Amma arne fa sai izaro gabansa yana kallon ku. Shi abu ne mai arha a wurinsa. Haka zai yi. Sha ba abin da ya dame shi. Kuma ya gama ya karkada gabansa ya je a wando. Ba haka suke muna kallo ba? Shi yasa gidajensu za ga da yawa gidajensu wari yake yi. Da yawa wani mutum mai arziki ne fa, amma gida yana wari saboda bai da tsafta. To kai musulmi sai ka gode wa Allah. Komi naka tsafta. A rana za ka yi alwala sau 5. Wannan kullum kana wanke jikinka. Alwala sau 5. Shi yasa ga musulmi na haske. Don haka akwai ladubba da musulunci ya zo da shi in za ka biya buƙata. Ahammuha, mafi girmansu ko mafiya mahimmanci ciki, wato Allah yastashiba ma fi ismullahi ta'ala, kada ya ɗauki abin da yake da sunan Allah. Illa an khafa alaihi daya'a, sai dai in yana gudun abin kada ya tozarta. Wata takarda ko wani littafi da akwai sunan Allah, akwai bismillahi a jiki, ko wani suna daga cikin sunayen Allah, kar ka ɗauke shi ka shiga cikin bayi. Ana ganewa? Kar ka ɗauki wani littafi wanda yake ɗauke da sunan Allah, sunan Allah nan da Larabci ne, ko da Hausa ne, ko da Barbarci, ko da wani yare, ka shiga da shi bayi. Sai dai in kana tsoron kar ka bar shi a waje kafin ka dawo ya halaka. To yanzu lalura ce ka shiga da abunka ciki. An gane? Lalura sai ta sa ka shiga. Kana tsoron kar ka bar shi kafin ka fito ko kafin ka dawo ya tozarta. To sai ka ɗauke shi sai ka shiga da shi.
Kamar dalar Amerika malam. A cikin ta akwai sunan Allah.
Eh. Eh.
In God we trust. To kaga mutum ya aje dalar Amerika a waje kafin ya shiga bayi ya fito.
A to ainihin sai 'yan tawili su ma tawili. Su ce menene God ba sunan Allah ba ne.
Na.
Ana ganewa? Ina jin suna faɗin haka, ba a kiran Allah God. To amma dai kawai ala ayi hal, abu dai da niyya. Tunda dai niyya God ɗin aka sa. Ai hular soja ma akwai nasrun minallahi. Duk sojan Najeriya. Wa'incan bugaggun suna cewa wai a cire. Allah kaɗai san amfanin wannan abin da aka sa. Da kuma za a riƙa tarbiyyantar da sojojin akan haka. Nasrun minallahi. Victory is from Allah alone ko? Ya za a ce ne? Yau wato. To kaga nasrun minallahi, kaga sunan Allah baro baro. Ko ba haka ba? Ko hula soja. Irin wannan kaga sai a ajiye. Amma mu ce ga yanayi kaga hular soja ajiye ta akwai haɗari. Ne na ga sojan da ya zo ko ɗan sanda ne ya shiga public toilet a garin nan, ya aje bindiga a baki ya shiga, saboda wurin musulmi ne, ya ga mutanenmu ne, kuma shi public toilet ɗin cikin harabar masallaci yake. Malam kafin ya fito wani ya ɗauke bindigan nan, kuma doguwar bindiga. Ana irin lullumin hadarin nan, amma malam zufa ce kawai ke zuba a jikin shi, zufa kawai yake yi. Saboda mutane kala-kala ne, akwai wanda zuciyarsu ba ta da kyau, ko domin ya ɗora wani cikin fitina. To dai nan na bari al'amari ya kai hannun liman, ana ta nema. Liman ya miƙe masallaci yana haɗa mutane da girman Allah, su duba girman Allah. Idan mutum ya yi wannan ne da wani wasa ko wani kaza, ya duba girman Allah a babawan Allah nan bindigan. Saboda yanda al'amura suke, duk abin da zai faɗa ko da mun je mun mai shaida, to dai sai ya shiga wahala.
Mallam, Allah ya gyara zuciyarmu. Da kaga wani ci gaban da ya samu, ka gode wa Allah dan waƙa kai wannan lalacewa ba. Da wannan lalacewa ce. To kada ya ɗauki wani abin da yake da sunan Allah sai dai in yana tsoron kada ya tozarta. Saboda Allah ta'ala yana cewa man yu'azzim sha'airallahi, duk wanda ya girmama iyakoki na Allah, ya girmama sha'air, duk wani abin da yake wata alama daga cikin alamu na sunan Allah ko wani abu na addinin Allah, fa innaha min taqwal qulub, wannan yana daga cikin alamun tsoron Allah. Duk wani abu da ka sani sha'ira ce ta addini, wani take ne na addini, to duk wanda ya girmama shi to dai yana daga cikin tsoron Allah. Wanda wannan abin da iyayenmu suna sa mana shi a rai. Duk wani abu na addini ana mutunta shi. Ko ba haka ba? Yanzu ba. A da abubuwa da yawa ba ka yi sai kana da alwala ko kana da tsarki. Abubuwa da yawa, duk wani abin da yake da alaka da addini zaka ga yana da girma da daraja, saboda iyayenmu sun gwada mana girmansa, sun gwada mana mai darajarsa. Amma yanzu mun kasa nuna wa 'ya'yanmu darajar masallaci, mun kasa nuna wa 'ya'yanmu darajar Qur'ani. Yaro ƙarami za ka ga an ɗauki Qur'ani izu 60 an bashi. Ita makaranta yana tafiya ana wasa da shi, yadda shi a hanya, haka muke yi. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi akwai malamin islamiyyar da sai da na mai kaca-kaca akan yadda yara suke kifar da Qur'ani a ƙasa. Nayi mai magana, malam, yara su aje Qur'ani yadda aka aje littafin nan ba a aje littafi. An fahimta? Sai dai ka ɗora a kanka. To bare kuma Qur'ani ka zuba shi a ƙasa haka. Haka za ka ga yara sun zuba Qur'ani kuma suna tsalle-tsalle suna dambe, wani ya taka ya wuce. Kai malami, yadda kake da alhakin koyawa yara Qur'ani, wajibinka ne bayan ka koyawa yara Qur'ani ka koya musu darajar Qur'ani. Idan ba haka ba za su tashi sun san Qur'ani ba su san darajar Qur'ani ba. Sai su zama kamar me? Kamar jaki da kayan littafai. Ai bai san darajar shi ba. Haka za su tashi. Kuma wannan ita ce al'ummar da ake tarawa yanzu. Ga yara a ce sun sauke Qur'ani, amma babu alamun Qur'ani a jikinsa. Ya kamata a ce Alƙur'ani ba a aje shi a ƙasa.
Ba nan ma take ba.
Allah shiga ta mala.
Akwai mutane masu hali da shuni.
Na'am.
Masu kuɗi.
Na'am.
Wanda da maluma ne wasu ma ba zan ce maluma.
Eh.
Suna ba.
Na'am.
Ana haɗa baki da su a yi tsafi da Qur'ani suna taka, ba su da abin takawa sai Alƙur'ani.
Eh, yawa, to kaga waɗannan muna iya aje su a babin su gaba ɗaya wannan na yaran naku condemn. Saboda matsafa ne aka ɗora shi akan yin tsafi da Ƙur'ani ko a rubuta Ƙur'ani da jinin haila da sauransu. Amma idan muka dawo cikin gida, mu da ba mu yadda da wancan tsafin ba, mun yadda da musulunci, mun yadda da Ƙur'ani, har muna kai 'ya'yanmu su koyi Ƙur'ani. Ya kamata su koyi Ƙur'ani tare da ladabta mai ladabin girmama Alƙur'ani. A ba yaro izu 2, akai a bashi izu 5, akai a bashi izu 10. A duk lokacin da zai riƙe izu 10 a nuna mai alamun girman abin. Wanda ko Ƙur'ani ka karanta a masallaci, kamata ya ka tada shi tsaye haka ka jingine a bango, ko ka ɗora shi a irin wannan abin da ake ɗora Ƙur'ani. Amma ka karanta Ƙur'ani ka kifar da shi a ƙasa haka, wani ya taka, ba daidai ba ne. Babu girmama Ƙur'ani a ciki. Jama'a muna ganewa. A kula da darajar Ƙur'ani. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yaka iya haifar mana da masifu da ba mu sani ba. Ana fahimta? Mu yi ƙoƙari mu gyara, mu ɗauki matakaiya yaran mu san daraja Alƙur'ani. Da iyayenmu ko Alƙur'ani ya tsufa, to da a yadda shi sai dai a ɗauka yi mai a ƙona shi. Amma yanzu fa al'amura kowa yana yin ya yake so ya yi. Dole ne a koya ma yara sanin daraja Alƙur'ani.
Wasu iyayen ma ba korewa suke, torewa ake rami na bibi.
Eh, duka ana yi, wasu su binne, wasu su ƙona. Ana ganewa, duk wanda ka yi, aƙalla dai baka sa Alƙur'anin yadda za a wulakantar da shi ba.
Shi yasa da wuya ka tsinci fallan Qur'ani a bola, kamar da ake tsintar Bible a bola. Yanzu haka ina da Bible ɗin da a bola na tsinto shi. Ina nan na gyara shi na aji ina kuma karantawa. Bible a bola na tsince shi. Amma ka Qur'ani a bola bai yiwuwa. Muna fahimta ko? Mu gode wa Allah. Mu ƙara gode wa Allah. So don haka girmama duk wani abu na sha'ira na addini. Masallaci sha'ira ce ta addini. A ga cewa yana da daraja a wurinmu, nan ba wurin wasa ba ne. Duk wani abin da yake da alaƙa da addini alama ce ta addini. Wato wani kaman symbol kuke cewa ko? Da an gan shi an ga wata alama ta addini, wannan abin ya kamata mu girmama shi. An fahimta ko? Yauwa, ba sai mun ta bauta ba, a'a, mu girmama abin ya zama yana daraja wurinmu, mun rabe shi da wurin wasa. To wannan idan muka insha Allah al'amura sai su yi mana kyau. Na biyu, an yabta'ila anin nasi, idan mutum zai buƙata, zai biya buƙata, ya nisanci mutane, wa yastatira anhum, ya suturta daga gare su. Bayan ya nisanci mutane, ya suturta daga gare su. Bayi yana da muhimmanci, ko da gidanka akwai bayi, daga kai sai iyalinka, in hali ya bayu ka sa ma bayinka ƙofa ka rufe. Ana ganewa? Yawa, ko da da iyalinka ne, ka sa bayinka ƙofa ka rufe. Ana iya samun kuskure. Wata baƙuwa ta zo wajen matarka baka sani ba, ko baka ba, sai kawai ta buɗe bayi ta ganka. Nawa akai? Eh, amma in ka rufe fa, da an ji za a ji akwai me? Akwai mutum. Ko da an fito kaga damejin bai yawa ba. Amma in aka ce kawai yan abin da aka dama a bari a buɗe, ba daidai ba ne. Ka suturta. A da wancan lokacin akan tafi nesa ne. Yanzu in kana bayanin irin bayi na ƙauye, duk waɗannan yara ba su sanin abin da kake faɗi. Da haka ake yi, ake tafi a daji. Da wuya a gina wani bayi a gine, daji kawai za a can abin nan. To amma yanzu an zo lokacin da ake bayi. To yana da kyau ka je nesa ka yi bayan gidanka, sannan ka suturta. Ko da bayi ake yi na masallaci, ina ganin wasu masallatai ana bayi, amma kana tsaye kana ganin abin da na kusa da kai yake yi. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata katangar bayi da ta raba wannan bayin, ba ana jera bayin fitsari ba, katangar da ta raba wannan da wannan ta zama tana da girma. Sannan koya aka yi bayi, a yi mishi koda ɗan ƙyaure ne na temporary, na langa-langa, aƙalla dai wanda ke tsuguna ba a gani shi. Amma wani in dai za ka sa ido ka kalla, za ka ga kawai komi na jikinsa ga yana a waje. To me aka yi? Gara a fito fili ana yi a gaban juna ai, tunda duk ɗaya ne. Kenan waɗanda suke mas'ulin, shugabannin masallaci, limamai, 'yan kwamiti da duk wanda ke ɗauke da nauyin masallaci, a duk lokacin da za a yi, shi yasa na sha faɗin wannan kuma ina maimaita mana. Ko ɗazu ina duba wani littafi da ya ɓace shekaru, na nace ɗazu in nemo shi, sai na samu wasu littafan da na daɗe su ma ina neman su ƙanana. Littafin da yake magana akan zawabitu shar'iyya li bina'il masajidi, tsare-tsaren da shari'a ta kawo in za a gina masallaci. Yana da kyau a girmama malamai in za a gina masallaci, a haɗa liman da injiniya. Injiniya ya tambayi liman yaya musulunci ya ce ake gidan liman. Ana ganewa wannan lungun liman. Ko koya musulunci ya ce ake kaza, a ina ya kamata a kaza. Idan shi liman ya faɗa mai a shari'ance, shi injiniya sai ya zamanantar da shi. Kaga sun yi wata awanu alal birri wa taqwa. Shi wannan ya san yadda za a zamanantar da abin, a yi shi ya dace da zamani, kuma an yi abin da ya dace da shari'a. Wannan ya kawo shari'a, wannan ya kawo ilimin zamani, domin ita shari'a ba ta faɗa da zamani. Dr. Yusuf al-Qaradawi, Allah ya ji kansa, yayi littafi ya ce shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ta dace a implementation ɗinta, a ɗabbaƙa ta a kowane zamani, a kuma kowane wuri. Ana fahimta? Don haka wasu suna ganin kamar shigo da malamai wani ya suke kallon suna kyama abin. A'a, da yawa za a gina masallatai da malami da ya karanta abin ya kalla san duk kurakurai akai, amma tunda wanda ya gina kuɗin shi ne, yayi abin da ya ga dama, ai kuɗin shi ne.
Ko ba haka ba? Amma inda za a shigo da malamai za su ba da gyare-gyare. Duk limamin juma'a idan ka tambaye, in dai limamin juma'a ne kuma ya san aikin, ba hawan feda yake ba, ya san aikin, akwai inda ake buƙatar kaza daidai wuri kaza, ana buƙatar abu kaza, duk abubuwan da za su taimaka wa limami dan aikin sai tafi. Jama'a muna fahimtar wannan? To idan za a yi, in dai so samu ne don a dace da daidai, a samu ta'awun, wannan ya kawo basira, wannan ya kawo basira, sai a yi abin da ya kamata. To kaga duk wannan daga cikin abin da ya dace. Don haka in za a gina bayi, limamin masallaci zai ba da shawara a yi bulon da ko da wani yana biyan buƙatarsa ba za ka iya ganin tsaraicinsa ba, shi ma ba zai gana ka ba. Jama'a muna ganewa? Duk wannan tsarin a yi shi, a yi ƙofa. Ana son kai ka nisaci mutane, wato in za ka biya buƙata. Li alla yusma lahu sautun, dan kada a ji wani ƙara, ba a so a ji ƙarar fitsarinka sha haka. Ana fahimta? Eh, sannan ba a so in kana duk lokacin da mutum yake fitsari, mafi yawa za ga yana haɗe da me, da hutu. Ba haka aka so ba, na kusa da kai yana ji kana ta hutu, kana ta hutu, ba haka ake so ba. Ai kaga mutanenmu yana da wahala kaga mutum ya zo yana hutu cikin mutane, in dai ba ƙwace mishi ta yi ba. Idan zai yi hutu yakan yi ƙoƙari ya nisaci mutane, ya gama abin da zai yi, sannan sai ya dawo. To haka idan wani ya zo yana fitsari, fitsarin yana zuwa tare da hutu. Idan bayin yana da yancin da za a shiga a rufe, sai ya fitsarinsa ya hutunsa, wani bai ji ba. Ƙaran fitsarinsa ko zarnin fitsarinsa ko ƙaran hutu da yake duk ba a ji ba. Amma a yayin da bayi ya zama a buɗe, komi kana gani na ina ganin ka, sai ya zama duk abin da nake yi kana ji, abin da kake ina ji, babu natsuwa. Aw yushamma lahu ra'iha, ko a ji wari. Idan an nisanci juna, an yi tsare-tsaren bayi, tsari mai kyau, kai ba za ka ji wari na ba na abin da nake na biyan buƙata, ni ba zan ji warinka ba. Jama'a muna ganewa? Da yawa muna ɗauko wasu abubuwa daga turawa. Shi bature mafi yawa arna ne. Arne ba ma'auni ba ne da za mu ɗau addini ko da za mu ɗau rayuwa. Ba a ɗauka addini a gurinsa, ba a ɗaukar rayuwa a gurinsa, matuƙar akwai ta musulunci, wannan ta yi karo da ta musulunci. Misali yanzu ka je za ga sun yi wurin fitsari a tsaye. Za mu karanta nan gaba, babu shakka fitsari a tsaye ba laifi ba ne. Wannan kar ma mu kawo wannan, ba wani laifi don ka fitsarinka a tsaye. Ana fahimta? Ba laifi ba ne, don duk abin da yake addini bai hana ba, ni ban isa in hana ba ko kai. Amma wannan abin da suke na fitsari a tsaye, a sassa su a jikin bango, wannan yana fitsari, wannan yana kallon wannan, gasu suna kusa da juna, kowa yana fitsari a wata ƴar kwalba, wannan kallon junan shi haramun ne. Haramun ne ka kalli tsaraici na, haramun ne ka kalli tsaraicin ka. Ba ni da buƙatar ganin tsaraicin ka, ba ka da buƙatar ganin tsaraici na. Hasali ɗan adam shi karan kansa ba a bashi dama ya ta kallon tsaraicin kansa ba. Baka da aikin yi ne? Ko ba haka ba? To idan kai ba a baka dama kai ta kallon tsarecin kanka ba, wa ya aike ka kallon tsarecin wani? Jama'a ko mun gane? Kenan yana daga cikin amfani da yake sa a ɗaga bayi sama a rufe, a yi tsare-tsare, kar ka ji warin nawa kar in ji warin naka. An fahimta? Kar ka ji ƙaran nawa kar in ji ƙaran naka, kar ka ji sauti na kar in ji sautinka.
Ba ta mala.
Almajiri.
Kaga hutu da kace ɗin abu mutanen nan arewaci na ƙasa na wurin kudu na.
Na'am.
Ko an fi kira mutane nan mutanen kudu.
Eh.
Wasu ba su gane mai hutu ba.
Na'am.
Ya iya gane kashe kamar da wannan haka.
Eh, in dai mutum yana jin Hausa aka ce hutu ya gane, sai dai idan mutanenmu wasu ɗin gaskiya sai in ka ce musu tusa. To kuma yanzu su yaran yanzu ma mafi yawa suke da wannan fahimtan abin nan. Amma duk wanda yake arewa ina ga ai ya san hutu ko?
Kai yaran da aka yi musu abin ya
Yaran da aka haife su a nan, to ai laifinmu ne ba mu kai su gida. Eh? Ba laifinmu ba ne? Za a ga yaro zanga meman saurayi amma bai san garinsu ba. Ko ba haka ba, di ya fi kowa tsawo a unguwarsu amma bai san garinsu ba sai suna. To Allah ya ba mu iko mu gyara.
To sai yake cewa fa Ya'la ibn Murra anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzon Allah ya kasance kana idza dhahaba ila al-gha'iti abada. Annabi in ya tafi zai yi bayan gida. Ana fahimta? Idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi zai yi bayan gida, abada abada sai ya nisa, sai ya je nesa, baya yi akan idon mutane. Annabi baya yi kan idon mutane, baya yi inda mutane ke hango shi a tsugune. Wannan mu kalli wannan gaba. Annabi yana bayan gida, yana biyan buƙata. Wannan ke nuna annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, sai dai ba kamar kowa ba. Ko ba haka ba? Karka kuskura wani ya zuga ka cewa annabi ba mutum ba ne. In dai ba mutum ba to aljani ne? Mala'ika ne? Wallahi wani zamani muka zo wasu mutane masu tono fitintunu a cikin addini. Annabi mutum ne ba kamar kowa ba. Yanzu cewa annabi ba kamar kowa yake ba abu ne da za mu gardama ni da kai? Ni da kai mun san annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar kowa ba ne. Ni kowa ya san haka. Duk mai hankali ya san annabi ba kamar kowa. Kai mu dawo ƙasa. Yanzu a tambaye ka, kai da babanka ɗaya ne? Fi sabilillahi. Har mu gama rayuwarmu da wuya mu taddo iyayenmu, abin da suka yi ba mu iyawa, irin zuciyarsu da abubuwan da suka yi, ko ina aka auna mu. Ina yawan maimaita wannan a karatu. Allah har yanzu Allah bai ba mu iko mun kamo iyayenmu ba. Ko ba haka ba? Abubuwan da suka yi mun kasa kamawa. Abubuwa da yawa mahaifinka bai gama koya maka ba, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ka ya aure kana da 'ya'ya, amma cin gyaran ka yake, koya maka rayuwa yake, nuna maka yake, har da zai bar duniya sai ya koya maka wani abu inda ya samu damar magana. Ko ba haka ba ne? Ashe kenan kai da mahaifinka ba ɗaya ba ne. Yana gaba da kai, ya fi ka sanin rayuwa, kallon ka yake yi kar ko digiri 10 gare ka, ko kai ne digiro. Ya fi ka sanin rayuwa da kake ganin shi nan wurin. To don haka bare kuma kai muƙarana da annabi. Annabi ba kamar kowa ba ne, amma ho mutum ne. Cewa annabi ba mutum ba ne, wannan kalma tana da haɗari. Domin ƙaryata Qur'ani ne, sannan ƙaryata shi karan kansa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa inna ma ana basharun. Annabi ya ce ni mutum ne, haka yake faɗi da kansa. Ya ce ni mutum ne, ka ce a kai ba mutum ba ne, akwai ladabi a ciki. To manzon mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance idan zai tafi bayan gida sai ya je nesa, sai ya yi nisa da mutane. Kuma yadda an samu hadisin Jabir, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce kharajana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzon Allah fi safarin, a wata tafiya da muka fita, mun yi tafiya. Wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya'til baraz hatta yataghayyaba fala yura. Annabi baya tafiya kewaye bayan gida har sai ya ɓace ba a ganin sa. Lokacin ba bayi ba ne irin yanzu, ana zagawa ne bayan gida, amma annabi baya tsayawa inda mutane ke ganin sa, sai yayi nisa ya ɓace kowa baya ganin sa saboda kunya. Sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai annabi kunya. Kaji sai ya je nesa inda ba a ganin sa. To amma yanzu wane ne naje nan ko Kubuwa ne train station, bayi wallahi katako kawai aka sa, bayin tsuguno katako aka sa, ila wani ya taba shiga kasan bayin zaka sa hannu ka taba wancan, shi ma ya tabo ka. Dan Allah duk abin da kake bai jin warin ka baka jin warin sa, ina wannan karatun? Shi yasa kullum muna da inda muke samun kurakure, duk abin da ya taso sai mu ƙyale wa arna, sai su yi ta shirme. Su duk abin da za su yi kamar da bature za su yi, tunda uwayensu ne, arne ne da arne. Amma musulmi bai zuwa yi wannan shirman. Ko da an ce abin nan, wannan bayin ai ba temporary ba ne. Matukar wannan abin nan train station din yana nan, wannan bayin yana me? Yana nan. So dole a yi abin da yake standard, a rufe shi ya zama in wani yana ciki yana biyan buƙata wani baya ji.
To amma ina kuma ka san Najeriya, duk yadda za a yi a yi cuta, a yi abu mara kyau. Wani lokaci na shiga kama ruwa zan yaga gare ni, saboda wato za ka riƙa jin ƙyanƙyani, ka rasa yadda za ka yi, sai dai kawai ka rintsa ido, to ka idai abin da ya samu. Amma a takure kake. Wani wurin ma a haɗa ku da mata, wannan ta shiga nan, wannan ta shiga nan, kila ma a gaisa kafin a shiga. Duk wannan abin da kake ga ɗabi'u ne na arna ake ɗebowa ana zuwa mana da su. Amma a musulunci ba a son wannan yana bayan gida, wannan yana jin warin na wannan. Ba a son wannan yana ganin na wannan. Ba a son wannan yana jin sautin na wannan. Yana daga cikin ladubba na ainihin kula da ainihin bayan gida. To manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance idan zai je wato wajen kewayawa, to annabi yana yin nesa ba a ganin sa. To wannan gaba ta biyu kenan ko? Sai gaba ta uku, an ya kula inda dukhuli fil bunyan. Mutun ya faɗi a lokacin da zai shiga gini inda yake bayi, zaka shiga gini, an fahimta, inda ginannen bayi yake. Wa inda tashmiri thiyabi fil fada, ko zaka dage ko ka ɗauke tufafinka a lokacin da kake kan filin sahara. Idan zaka shiga bayi ga addu'a da zaka yi. In kuma ka je zaka yi bayan gida ko fitsari amma ba cikin bayi ba, a fili zaka yi. Daidai inda zaka yi addu'a shine daidai inda zaka dage mai tufafinka, inda zaka ainihin wato dame tufafinka. Sai mutum ya ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ithi. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ithi. Ya Allah ka tsare ni daga aljanu maza da mata, shedanu maza da mata. Bismillahi da sunan Allah, ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin aljanu maza da aljanu mata, ko shedanu maza da me shedanu mata. Ana Ali radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sitru ma bainal jinni wa aurati bani adam. Abin da yake zama sitira, domin su aljanu suna ganin mu. Dan kai katanga aljani kamar baka ba, wannan katangar da wannan gilashin zai bi ne ya wuce. Aljani Allah ya bashi wannan dama, zai shigo cikin cikin kai bulle ta bayan kai wuce. Shi duk wannan ginin baya riƙe shi, zai shiga nan ya fita, zai ko ina yana shiga. Don haka yana ganin komi. Amma idan ka shiga bayi, to ga yadda zaka yi, aljani ba zai ga tsarecin ka ba. Kai malam, mu gode wa Allah. Sitira da ke tsakaninmu da aljanu da al'aurar bani Adam, ba sa iya ganin al'aurar bani Adam. Idza dakhala al-kanif, ko idan ya shiga, haka ne, idan ya shiga makewayi, an ya kula bismillah, ya ce bismillah. Ko da bismillah kaɗai ka ce ya wadatar, ya wadatar. In kuma ka haɗa da wancan cikon addu'a, to kun rabu da aljanu, shikenan. Amma wani ya ƙi cewa. Wa an Zaid ibn Arqam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ce inna hadhihi alhushush, ko wannan ciyawa ko makewayi, muhtadaratun, aljanu da shedanu suna halarta. Duk inda aka ware dan kewaye, aljanu shedanu suna zuwa gurin. Fa idza dakhala ahadukum, idan ɗayan ku ya shiga inda ake makewayi, ga can yayi bayani abin nan a can ƙasa, wato shine makewayi kenan. Idan ɗayan ku ya shiga, falyaqul, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Sai ya faɗi wannan. Ya an riga an ji a baya ko? To daga cikin ladubba na biyan buƙata, Allah yarfa thawbahu, kada mutum ya dage tufafinsa idza kana kharijal bunyani, idan yana wajen gini.
Babu laifi in kana cikin bayi ginanne, kuna ganewa? Ka cire tufafinka. In dai bayi ne ginanne ka rufe, ba laifi ka cire tufafinka. Wannan babu laifi. Amma ga wanda zai biya buƙatarsa a waje inda ba ginannen bayi ba, kada ya cire tufafinsa hatta yadnuwa min al-ardi, hasa ya kusa da ƙasa. Babu ko shakka wasu mutane muna ba su uzuri a sakamakon inda suke zama ilimi bai kai ba, babu abin nan, akwai ƙarancin ilimi. Ana ganewa? Wata rana muna mota za mu je wata jiha, wani ya ce a tsaya zai fitsari, da ya zauna zai fitsarin sai ya jiyo mana gaban shi gaba ɗaya, ya kalle mu. Mutumin ƙauye, annabi ya yi gaskiya ce man sakana albadiyata jafa, aka suke jinginawa. Wanda ya zaman ƙauye sai ka ga yi irin wannan wauta. Sai ka ga wayayye da ilimi ba zai yi haka ba, ko ba haka ba? Wannan ƙarancin wayewa ne.
Ai malam, da yake ma akwai shi ɗin shi na waya, za ga mutum yana bayi, yana wanka ko yana da abin nan, za ka ji an buga mishi waya ma yana bayi kuma yana ɗauko waya yana magana.
Ita wannan waya matsalar ta kamata ai mutum zai saurari karatun da Sheikh Haifan yayi da sauran dai malamai akan waya. Ai akwai ladubbanta. Akwai littafi yana da shi, Al-Mu'akisatul Hatifiyya, illa na waya.
Ko mutum na wanka ma.
Ai waya da kake gani, in mutum bai kiyaye ta ba sai ta raba shi da Allah. Ana ganewa? Wallahi masallaci ne, ina ne, mun sha faɗin wannan. Adab ne, ladubba ne ba mu da su, addini ne ba mu samu tarbiyyarsa. Wannan ita ce gaskiya. Don baka gane cewa ka lalace sai ka ga waɗanda ba su lalace ba, sai ka gane kai ashe a lalace kake. Yawa ga malam da yake shi ya san, yanzu ka je wajen malamin mu a gida, ina wannan sai a yi karatu ɗaruruwan mutane har a tashi baka ji waya ɗaya ta kaɗa ba. Saboda mutum ya san masallaci zai shiga, kuma lalle in waya ta kaɗa za a hukunta shi. Har a tashi waya ɗaya bata kaɗa ba. Ka ni ban taɓa ji ana karatu waya wani ta ce ƙyar ba, ban taɓa ji ba. Haka wannan ai ladabi ne. Ba masallaci ba ne na bariki bariki ka zo na zo. A masallaci ne na ladabi, ana iya hukunta mutum da abin da bai tsammani. In ya ga dama gobe ya dawo, in ya ga dama kada ya dawo. Amma ba zai lalace ya lalata mutane. Kaga wannan kenan. Sallar juma'a za a yi, yana ga girman masallacin nan ban cika ba, za a sa wannan kamar guda 8 ko guda 10 ƙasa kawai, banda hawa na ɗaya na biyu, har a gama huɗu ba. Wani lokaci malam sai ya kwashi a hankali yake abubuwan, sai ya kwashi awa 2, sai kai 2:30. Amma har a tashi baka jin wani kyar an bugu waya. Haka muke? Abinda muke da gangani, kaga mutum na waya a bayi, ai kaga ba an ce maka wannan wawa ba ne. Ko ba haka ba? A ce na cikin bayi yana waya, da wa kake magana? Shi ba zai iya haƙuri ba. Waye wanda kake magana da shi? Kana da shi da ubangijinka, waye aula ka girmama shi? Me zai baka? Me zai maka? Mutum nawa ne yana kan toilet, yana bayi, yana zaune a toilet, yana fira. Eh? Ba za ka iya bari ka fito ba? Wannan abin da kake ga qillatul adabi ne, rashin ladabi ne. Idan akwai ga ladabi, haka ba ta yiwuwa. Shi yasa wani abin kawai ana barin shi ne sai lalura karatu ta kawo kanshi. Ba karatu ake ba, za a zo kai. Kuma shi karatu dama za a yi shi ne, in ka so ka ɗauka ka gyara, in baka so ba ka bari, ba dai an yi ba, yanzu an tsaida maka hujja. Shikenan, haka karatu yake. Yanzu wannan abin da ake na na'ura, ai gashi ina ta ganin saƙonni, amma dole ka manta da su ka ci gaba, domin yanzu waya tana kan aiki, kowane ne dole ya jira. Kila shi a wurin shi yana ganin ka kana can kana online, amma ka ki mai magana. Don ka gama bulala zai maka?
Babu.
Eh?
Bai isa ba.
Sai ka mai magana a lokacin. Jama'a ko muna ganewa? Mutum ya san kimar ka da kimar lokacinka da kimar abin da kake yi. Dole sai mun yi wannan. Akwai waɗanda da yawa za kira mutum ya maida maka cewa "I can't talk now", buga ma turanci.
Ba ana yi ba? Yana mitin da wani. Da yawa mun sha zuwa wurare a garin nan a karɓi wayan mutum a bakin ƙofa. Eh? Wannan wurin bai kai darajar masallaci ba. Ko musalla bai kai daraja ba. Musalla. Wurin bai kai darajar musalla. Yanzu ka girmama wajen kenan.
Ko nan ma bakin National Assembly har an baka akwai katin da kake badawa. An turo sunan ka suka bi katin da suka kawo waya. Wani lokaci ma har baka gama ba sun tashi a wurin wayan da aka sai gobe za ka ba karɓa. Amma dai katin nan nasu in mutum na ruwa ba za ka ga ciki da waya ba. Wannan wasu.
To Allah ya ba mu iko mu gyara. Abinda da aka ce mallam ya mud bi saifi ma tafi gairi. Duk wanda dai bai bi ka'ida ba ta Allah da manzansa zai bi ta banza ai. Ba haka ba ne? To abin da yawa wallahi muna da gyare-gyare. Ina jin daɗin wa'annan ƙanana ƙanana abubuwan da muke karanta don suna taimaka mana wajen dawowa cikin hankalinmu. Addinin mu habbayi bai bari ba sai da ya bi ka ya koya maka ladabi. Shi yasa idan musulmi ya ƙeru ya samu tarbiyya, malam duk inda ya shiga sai ya zama abin sha'awa. Za a gan shi daban saboda ya samo tarbiyya ta magana. A koya maka tarbiyyar magana. Idan wanda ya girme ka yana magana ba za ka datse shi ba, kai ka fara yin taka. An fahimta? Duk ba za ka yi ba. A koya maka tarbiyya, ba za ka ɗaga murya a gaban mahaifinka ba, ba za ka ɗaga murya a gaban wanda ya girme ka ba, da dai sauransu. Sai ga mutum muta'addab in dai ya saurari magabata zai fito a ƙerarren mai hankali. In ko bai saurara ba, duk inda ya shiga a wawan shi za a gan shi, wautar shi za ta bayyana, a gane wawa ne shikenan. To Allah ya ba mu iko mu gyara. So don haka wannan sai ya zama an kiyaye a sitru ma bainal jinni wa aurati bani adam, sitira da ke abin da ke ba da kariya daga al'aurar bani adam in ya shiga bayi shine ya ce wannan bismillah ɗin nan. Wannan duk mun karanta da wannan hadisin shi ma Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith duk mun karanta ko? Sai aka ce Allah ya yarfa'a, wannan ai mun karanta. Kada mutum ya dage tufafinsa idza kana kharijal bunyan, idan inda yake ba wajen gini ba ne, hatta yadnu min al-ard, sai ya kusa da ƙasa. Wato baka buɗe gabanka, wani tun a tsaye zaka ga ya kwara komi ana kallon komi. Kuma inda mata ma suna iya wucewa, sai dai su matan su kau da kai, shi kawai abubuwa ne zai bari ga sunan suna reto. Kaga babu natsuwa. Eh, duk fa babban abin nan ɗinka shine tsaraicin ka ɗin nan. Allah ta'ala ya ce ya sako wa annabi Adam da Hawwa'u, ya saka musu libasan yiwari sau'atikum, wanda zai rufe tufa. Daga fa annabi Adam sai Hawwa'u su ne mutane kadai, kuma su ne ma'aurata, amma Allah bai bar su ba sai da ya sa musu me tufafi don su rufe me fuskar su, fuska. To sai aka ce kai yanzu ka zo inda za ka yi fitsari tun a tsaye sai ka kwala wando, duk ga abubuwa buɗe, halitta buɗe, yaya? Kaga babu ladabi. To sai a yi ƙoƙari a kiyaye wannan, kada mutum ya ainihin ɗage tufafinsa hatta ya danu min al'ardi, hatta la tankashifa auratahu, ta yadda al'aurarsa kar ta fito. Kamar yadda aka samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana idza arada hajatan, annabi ya kasance in yana da wata buƙata da zai biya, la yarfa'u thawbahu, annabi baya dage tufafinsa hatta ya dunu min al-ardi, sai ya ji kusa da ƙasa. A tsugunan ne zaka dan zare tufafinka gwargwadon buƙata, in ka biya bukatarka kuma kai tsarki, daga nan tsugunan zaka mai da tufafinka cikin hikima sai ka miƙe tsaye. Ko da zaka miƙe za a ganka me? Sai a ganka a suturci. Shi yasa iyayenmu da mutum bayi fa zai je, sai je da malin malin, da malin malin yana zuwa ya hikima, ya nada malin malin din ya iya buƙata, ya tsuguna, bata taba ƙasa ba, bata taba fitsari ba, ya biya buƙata kuma ta zama mashi kariya. Saboda me? Ai dan gidan malin malin din ne, ya iya ta, ya san yadda ake sarrafa ta. To wannan duk gaba ɗaya yana da cikin abubuwa da ya kamata a ce Ainihin mun kula da su insha Allah. Ina ga ƴan uwa za mu bari a kira sallah domin za mu tashi da wuri saboda wani ɗan dalili, dan ni ma ɗin dama me ake cewa patient ne. Eh.
Malam, akwai wasu ababai da matan mu suke yi musamman lokacin aikin haji.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ke za mu ta je abin nan.
Eh, to yanzu a bari a kira sallah tukun ko? Eh, bari a kira sallah sai mu abin nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.